Yau cikin Taskar Al'umma News za ku ji cewa an kai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙara ƙasar Burtaniya, wato UK. Shugabannin ƙungiyar Kiristocin Arewacin Najeriya, wato Northern Christian Elders Forum, NCFE. Shin ko menene dalili? To, ku biyo mu a cikin Taskar Al'umma News don jin ya aka yi aka haihu a ragaya. Wannan shine ɗaya daga cikinsu, ministan tsaron Najeriya, Janar TY Danjuma, kamar yadda kuke ganin hotonsa. Wannan shine lauya Solomon Asemota, shi ma ɗaya daga cikinsu. Sannan tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Janar Zamani Lekwot. Shugabannin ƙungiyar Kiristocin Arewacin Najeriya, Northern Christian Elders Forum, NCFE, irinsu tsohon ministan tsaron Najeriya, Janar TY Danjuma, da tsohon gwamnan jihar Rivers lokacin mulkin soja, Janar Zamani Lekwot, da kuma lauya Solomon Asemota da shauransu, su ne waɗanda suka rubuta zungureriyar takarda suka miƙa wa Majalisar Zartarwa ta ƙasar Ingila da ƙalubalantar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan abu ɗaya zuwa uku. Abu na farko, yana so ya musuluntar da dukkanin Kiristocin Najeriya. Abu na biyu, yana so ya mayar da Najeriya ƙasar Fulani. Abu na uku, yana ba da priority, wato kamar bambanci ko kuma nuna fifiko ga al'ummar Musulmi a ƙasar Najeriya. Sannan suka jefa masa da ƙalubale. Hakan ne ya ba da dama gare shi ya ƙi ya tsaya a tsayin daka ya yaƙi mayaƙan Boko Haram har ya cin musu. Kuma hakan ne ya ƙara ba da dama 'yan uwansa Fulani suke mamaye musu gonakai, kuma in sun yi magana su kashe su, wato rigimar makiyaya da manoma. Don haka suke magana akan cewa a takawa shi shugaban ƙasan burki akan wannan al'amura da suke kasancewa. Idan har ba ku manta ba, wannan ba shi ne karo na farko ko na biyu faruwar hakan ba, yayin da ƙungiyar CAN ɗin take bara da zaran shugaban ƙasan ya wani yunƙura ya yi wani abu da ya shafi Musulmi. So wannan dalili shi ya saka a cikin 'yan uwansu fastoci da Reverend Fathers an samu suma waɗanda suka ƙalubalance su akan cewa ba Buhari suke ƙalubalanta ba, mutanen Najeriya. To wannan karan ba tare da ɓata lokaci ba, ƙungiyar Musulmai ta ƙasa ita ma fa ta bara, wato ƙungiyar Musulmai mai suna MURIC, Nigerian Muslim Rights Concern, ƙarƙashin jagorancin Professor Ishaq Akintola, shi ma fa ya bara matuƙa akan cewa a yi watsi da duk wannan maganganun nasu, domin maganganun nasu babu ƙamshin gaskiya. Su dai ko da yaushe ba su fiye yadda da san a zauna lafiya ba, face ka wasu maganganu marasa tushe balle makama. Don haka sun ƙalubalanci wannan takarda da cewa kar ma a tsaya wani nazari a kanta, wannan magana ce ta ƙanzon kurege, kuma asali ma ƙage suka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ɓata masa suna a idanun duniya. Don haka suka yi kira ga hukumar zartarwa ta ƙasar Birtaniya da cewa ta yi watsi ta manta da wa'annan mutane, mutane ne wa'anda ba sa da burin a zauna lafiya, mutane wa'anda su idan ba ƙirƙiro musu yadda za a yi wani abu ya ringa shiga cikin aljihunsu, wato cikin aljihunsu ba, to su fa ba za a zauna lafiya ba. Asali ma ana da masaniyar cewa suna daga cikin jigajigan waɗanda suke rura a rikici, wato a arewacin Najeriya. Don haka ba su da wata murya mai ƙarfi da za su iya rubutu akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Don haka a yi watsi da wannan takarda, kamar yadda shi Professor Ishaq Akintola, shugaban Musulman Najeriya, ya bayyana a cikin nashi makasudin ko kuma nashi rubutun.
Kar ku manta cewa dukkan wannan labarai yana zuwa muku daga Taskar Al'umma News ne. Don haka ku faɗi ra'ayoyinku a cikin comment box ɗinmu, ko kuma ku yi liking wannan bidiyo ko disliking. Insha Allahu ku taɓa notification, wato ƙararrawar sanarwa, ko kuma ku yi subscribe zuwa ga wannan channel ɗin, domin ta haka ne kaɗai za ku ke samun abin da muke ɗorawa. Kuma in kuna da tambaya ku yi, sai mu ba ku amsa insha Allah.